Alaramma.
Alhaji.
Akwai sanarwa ta musamman wadda babi ne na adalci kuma rayuwa. Kun ga da'awa ta addinin Musulunci, mu riƙe wani abu yana da muhimmanci. Wato ka riƙa yin adalci ga duk mutumin da zai ce bai hana ka kai ka yi naka ba.
Gaskiya ne.
In dai mutum shi a aƙida shi bai yadda cewa zai hana ka kai naka ba, kawai shi zai yi abin da ya gane, kai ma ka yi abin da ka gane, to wannan ba abokin gaba ba ne tsakanin kai da shi. Akwai abubuwa da yawa a baya, mu ɗauka yanzu 'yan ɗariƙa. Ka ganni nan ni, duk wanda ka sani mai aƙida a baya, ba wanda ban mashi raddi ba. Kuma raddi ba wai na kalamai irin masu sauƙi ba. In ɗariƙa kake, in Shi'a kake, in ma kai mabiyin Ƙur'anin ne, in kai ɗan mai ƙarya sunan ne, duka na yo kwasa karan mahaukaciya.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
An yi.
Kasasuwa na suna nan birjit, na yi ma kowa da ka sani raddi, in Shi'a, in ɗariƙa, in wane ne. Amma ya akai tadabburin Ƙur'ani da muke yau da kullum, sai muka gane a'a, shi duk mutumin da ya zama bai ce zai yaƙe ka ya hana ka naka ba, to za ku kyakkyawan mu'amala, ku kyakkyawar dangantaka, ku yi hidimar suna, ku yi aure, ko da Kirista ne ba Musulmi ba, za ku kyakkyawan mu'amala.
Gaskiya ne.
Amma kowa in ya je fagen shi sai ya faɗi abin da ya sani. A fagenka abin da ya faɗa wanda ka sani, abin da ya faɗa ba daidai da abin da yake naka ba, kai duk abin da ka sani zaka faɗa, shi ma ya je ya faɗi abin da ya sani. Amma kuma wannan ba shi zai sa ya zama kun yi rashin mutunci tsakanin kai da shi ba. Ku gane da kyau, tunda mun yadda mu zanna hatta da Kirista waɗanda su ba Musulmi bane kwata-kwata. A ƙa'ida Annabi Muhammad da Alƙur'ani ba su yadda da su 100% irin yadda muka yadda da su ba, amma mun yadda mu yi kyakkyawan mu'amala.
Gaskiya ne.
To da Allah, me zai hana mu kyakkyawan mu'amala da 'yan ɗariƙa? Me zai hana mu yi da 'yan Shi'a?
Gaskiya ne.
Me zai hana mu yi da sauran duk wani wanda muke da saɓanin ra'ayi da shi? Don haka mu gane da awa yadda take, duk mutumin da bai ce zai yaƙe ka ya hana ka kai naka ba, kowace aƙida yake yi, a mutunta juna.
Gaskiya ne.
Kada ku yi la'akari da duk abubuwa da muka yi na baya, mu ɗebo kowa mu yi mashi raddi na kalamai waɗanda ba su dace ba. Don me? Saboda abubuwan da ka sani a rayuwa ba wanda ba zai iya yin kuskure ba.
Haka yake.
Yanzu mu ɗauka sai da na Umar, mu karanta tarihi wannan da duk mai shiga makaranta ya karanta wannan tarihi. Tarihin Sayyidina Umar, an ce ba maƙiyin manzon Allah a lokacin kamar shi.
To.
Amma kuma daga ƙarshe sai da ya zama halifan manzon Allah.
Haka ne.
A tarihi, duk wanda ya karanta tarihi ya karanta wannan tarihin.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Ko ba tun a sakandare ake koyar da shi.
Haka ne.
To ashe ka gane, in dai mutum ba zai yaƙe ka ba, to tsakanin kai da shi akwai bambancin fahimta. Kowa in ya je kan mumbarin shi zai faɗi abin da ya sani ya ci gaba, wancan shi ma ya faɗi abin da ya sani ya ci gaba. Mu'amala kuma, tun da bai zo ya ce zai hana kai naka ba, da ya ce zai hana ka kai naka, to ya zama mai ƙarya sunna. Su kaɗai ke da wannan, mu ma su suka goya mana, goga mana a baya, muka riƙa yaƙa kowa.
Ƙwarai kuwa. Su ne.
Ka gane? Masu ƙarya sunna su suka kawo wannan aƙidar ta cewa ba su yadda kowa ya nashi ba. Mu ma muka samu a wurin muka yi ta yi, daga baya muka gane wannan abin ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Masu ƙarya sunna su suka gaji wannan. Su abin da suka ce za su yi nasu, kuma duk wanda ya saba masu a fahimta to sai sun mashi rashin mutunci. Su za su yi nasu fa, kuma sun saba maka kai, amma kai kuma in ka sake ka saba masu sai sun maka rashin mutunci. To wallahi duk su suka koya mana a baya.
Ba adalcin rayuwa ba ne.
Ba adalcin rayuwa ba ne. Amma kowa zai je ya faɗi abin da ya sani, wannan ya faɗi abin da ya sani. A'a, yanzu ba ga 'yan ɗariƙa muna kyakkyawan mu'amala, amma shin in suka zanna suna karantarwa, akwai abubuwan da za su faɗi wanda sun san ba fahimtar mu bace haka. Mu ma akwai abubuwan da za mu faɗi mun san ba fahimtar su bace haka, amma ya hana mutunta juna? Ya hana karrama juna? To ga Kiristoci can, in suka ce Bible za su buɗe su yi wa'azin su da shi, mu kuma Qur'ani za mu buɗe mu yi wa'azin mu, amma kuma za mu haɗu mu yi kyakkyawan mu'amala. To mu ɗauki kowane mutum a wannan matsayin, amma wanda ya zo ya ce shi kuma ba za ka yi naka ba, amma yana da dama ya ƙara ka, ko ya maka sharri, ko ya ce zai cutar da kai, ko ma ya riƙa tunzura jama'a a kanka, to wannan kuma mangara kawai ita ce tsakaninka da shi. Mangara da hujja shi ma, ba bugu ba zagi, amma in ka hau mumbari mangara shi.
Gaskiya ne.
Su ma mangarin, ka san dalili? Irin abun da ɗake ma mahaifi ne, su ma su ake a saita su, su dawo su daina gaba da wanda bai ce zai yaƙe su ba.
Gaskiya ne.
Su dawo su yadda ai kyakkyawan mu'amala, sai a zo a ci gaba da tafiya. Su kansu wannan mangarar da muke masu tada masu saiti ne. Ina fata an gane.
Haka yake.
Saurara ka ji. Shin wai gaba ce tsakanin makeri da ƙarfe? Sai tashi yake dan yayi yadda ake so ya shiga cikin bota daidai.
Sai tashi yake Ya amfana.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Dan shi ƙarfen ya zama mai amfani, shi zai saka ga an sa shi wuta, an mangare shi, an ƙara mangara, an buga.
Ƙwarai, an kokkoho shi.
Dan kokkoho shi. Amma da ya shiga bota ya zanna daidai ba, sai kaga an aje shi ba, an nemi wani ƙarhen, shi wannan ya bidu. Kawai sai kaga an nemi wani ƙarhe, shi wannan an bashi, tunda ya shiga bota ya zanna daidai, ya yadda zai yi noma.
Ƙwarai kuwa.
Sai a taya nemo wani.
Ƙwarai kuwa.
To mu cikin masu kare sunan, duk wanda ya tuba ya bari, ya ce kai kowa ya nashi, ya ci gaba da harkokin shi, shikenan sai mu aje shi, shi kuma sai mu ɗauko wani, mu ce kai Tunkuza, yaya, kana na a matsayinka koko ka canza? In ya ce bai canza ba, man gari har ya dawo ya ce kai mun gane, kowa ya nashi, a ce to kai dawo nan, bari mu jawo karuwa kwandila buga. In ta ce ta bari, ita ma a maida ta gehe. Haka muke yi.
Gaskiya ne.
Ko ka gane ba?
Haka yake.
Baka ga karo kwandila ba kwanan nan, sunan ta kawai aka tambaye ta, amma sai da ta yahi minti 1 tana magana suna fa, tana karuwanci, yadda ta yi karuwanci minti ya kusan ɗaya akan tambayar suna kawai. Kawai a tambaye ka a ce sunan ka, ce kai ne wani.
Da tajawidi da koyi.
Eh, dan jarida tambaye ce sunan ka, ya kai minti 1 na faɗin sunan. Da kyal al'umma Allah sa suka ji yadda ce. Allah shi kare mu. Saboda haka mu riƙe wannan, duk wanda bai yaƙe ka ba ya ce ba za ka yi naka ba. Amma dole wasa wallahi fahimta ba ta zuwa ɗaya.
A ba ta zuwa.
Sai wani ya faɗi saɓanin naka. Wannan abun duka mun yi shi, amma tsakani ga Allah ba shi ne adalcin rayuwa ba. Kuma mutuncin mu shine in mutum ya kuskure ya amsa kuskuren shi. Mu ma abin da muke nema yanzu, masu kare suna su ansa kuskuren su. Ba sun yi kuskure ba ne suka kafirta kowa?
Ƙwarai ko.
Fatan mu yanzu su ansa kuskuren su irin yadda mu ma a baya abubuwan da muka yi muka ansa kuskuren mu. Saboda haka ku gane yanzu da awon Qur'ani muna magana, duk wanda ya saba mana, in dai ya yarda zai nashi, mu namu, bai zo ya ce ba mu yin namu ba, ba abokin faɗa.
Lakum dinukum.
Kowanne irin fahimta yake da ita, ya yi abin da ya fahimta, mu yi abin da muka fahimta, a jera a ta tafiya. In ka zo kan mumbari, abin da ka gane ka faɗa, shi ma wancan abin da ya gane ya faɗi, shikenan.
Gaskiya ne. Shikenan.
Wa maka talabtum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah.
Fa hukmuhu ila Allah.
Mu fahimci wannan abun shine zai taimake mu a rayuwa daga duniya har lahira.
Gaskiya ne.
Na fata an gane wannan.